Babanka ne, na zata da na faɗi haka ai zaka ji daɗi a ranka.
Gaskiya ne Aisha, na san mahaifinki mahaifina ne, amma ina auna me zai je dawo akan kuɗin nan. Ta iya yiwuwa mu je ma ba mu samu kuɗin ba, sai dai mu haɗu da wulaƙanci. To kin ga abin da bana so kenan. Kin san duk talaucin mutum gwanda ya haƙura da abin da Allah ya bashi.
In Allah ya yarda ba komai.
To shikenan, yanzu kin ga na ji labari mai daɗi. Kin ga yanzu bari in shiga da wannan, ke kuma shiga kicin.
Amma wato na lura kai ne kai auren jari ba ni ba. Na gama wahala da 'yata, na ɗauki 'yata su kutum na aura maka ba tare da ka bani ko kwandala ba. Yanzu kuma ka dawo kana so ka mori arziki na. Ko?
Kai haƙuri ba.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Bai kamata a ce kai kake faɗan irin wannan abun ba, ka taimaka mana kar daman nan ta wuce mu. Don Allah ni son samu ma ko 50,000 ne ka ranta mana.
Dubu!
50.
Ina. Aisha, ke ma kin kawo wasa a wannan al'amari. Ina ni ina na ga duniya 50,000. Ku canja wani abu dai amma ba wannan ba.
Malam, ba haka ba ne, kana fa da hanyar da zaka ba su 50,000 ɗin nan.
To shugaban masu taimako. Tunda ke kin sa barakiya asara ba sai ki ɗauki kuɗin ki ba su ba? Amma ni ban ko kwandala ban saba irin wannan rakiya asara ba. Ehe. Ina yi na ga naira 50,000 zan ɗauka in ba su. Kaga Ahmad, tunda abin ya riga ya zama haka, dama akwai gona da muka shirya da malam kallonmu zai mun aikinta a naira 7,000. In ka yarda za ka je ka yi, ka je ka yi in baka naira 5,000. Ka yarda za ka yi?
Ai baba, in ban da lalura ma kyauta ne mai gyara ma gonarka ne, saboda haka na yadda.
A an ka yarda da in baka, kar a je a min kyauta a zuwa rinka min gori a ce an taɓa taimako na.
Dama ka san ba za ka ba su ba, ka kira su dan ka ci mutuncin su.
Yanzu ba taimakon ne ba?
Wani taimako?
To, Ahmad, in ka yarda gobe ka zo mu je in nuna maka gona.
Shikenan, mun gode.
To mun gode baba.
Kina mun shishigi a gaba da lamura ba, har kawai zan ɗauki kuɗin ba su. Eh? In fitsari abun banza ne ka za ta yi mana. To, yaya, ga can ba kai ba. Ga can. Je ka. Maza. Ke ba ki saki. Kaga duba, duba can, duba yadda kai, duba. Eh, ni ba aikin nan bai mun, zo nan, zo nan, zo, zo, zo. Haka ake, haka, haka haka. Haka ni, haka haka gashi. Maza, maza. Ya suka tsaya? Wanda ya jawo kansa ba shi zai tarar ba. Mu je, mu je, mu je. Duba dan Allah. Eh, in ba a ba ku aiki ba ku ce a ba ku aiki. Eh? Ina, kai na. Ya kika tsaya? Eh? Ina magana da ke, ya kika tsaya?
Haba. Haba dan Allah, gaskiya wannan aikin yayi yawa. Sai ka ce wasu jakuna. Haba.
Kar ki damu Aisha. Baba, ka yi haƙuri, za mu iya.
Oh dai. Wannan aiki ko ku yi ko kar ku yi, wannan ya rage naku. Mutane nawa ne suke neman aiki? Na hana su na baku. Da haka ku yi aiki na, in na zo zan je in dawo, in bai mun ba ba zan biya ku ba. Yawwa. Ka duba can, ni can da kai fa bai mun ba fa, sai an saki.
Ba damuwa za
Yawwa. Wai ka ma karya kuwa?
Na kare.
Ai na ga bakin naka ne a bushe kaman ka gutsi fetur. Ci gaba mana, matsa. Mutane suna neman aiki, an ba ku amma ku kuna wasa.
Ki daina kuka, kin ji. Kar ki damu, ki daina kuka.
Ya kasance shi sirkina ne da baya sona. Aure muka yiwo da ‘yarsa dole amma kwa bai sona.
Salamu alaikum.
Oh, sarkin naci.
Ina wuni ba?
Kai, ba ni son wani tsugudidi. Menene?
Dan baba na ce na zo ne in karɓi kuɗin.
To, sai ka biyo ni ba 3,000 muka yi da kai ba?
Baba 5,000 ne.
Sharri zaka mun? Na ce sharri zaka mun? Zawo nan. Eh, jama'a! Jama'a! Jama'a ka ɗauki! Ga barawo! Da Allah jama'a ka mun ɗauki!
Wayo baba, wallahi ba sata zan ma ba baba.
Jama'a! Eh?
Baba dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba sata zan ma ba.
Yaya?
Eh?
Yaya, sake shi. Sake shi. Me ya maka?
Sata zai mun.
Wallahi tallahi mama ba sata zan ma yau.
Na sani, na san ba sata za ka mishi ba.
Sharri zaka zan maka? Na ce sharri zan maka?
Bari ka ƙara dukan shi, kar ka dake shi, ba sata zai maka ba.
To in ban da sharri ya zai ce ya ga kuɗi, to wallahi dama 3,000 zan bashi. Tun da zai sata min kuɗi ba zan bashi ko kwabo ba.
Ka ce dama da niyya.
Tafi ɓarawon banza, tafi! Zan ƙara ganga ka zo.
Ka yi haƙuri jika. Jika. Malam.
Ladidi, irin abin da yake min fa ba na so fa.
Malam, malam ka bar zalunci.
Ai, zalunci ne?
Zalunci ne. Ba abin da ya maka zalunta saka so ka yi kawai.
To shikenan. To shikenan.
Ta.
Na ji zalunci ne. Mutane kawai ba dama su ga mutum na da kuɗi sai su kama hasada. Allah ya wadar hali irin naka. A ce tun sa mutum ina bacci ba za ka zai kuma ɗan da nake nemi abin yi ba. Eh?
Me haka ne? Wai me yake faruwa ne wannan uban zagi sassafe?
Ba zai tashi je nemi abin yi ba?
Malam na fa gaji da halinka. Na gaji da irin wa'annan halaye naka gaskiya.
Haka.
Yaran nan sun maka aiki ma ka ƙi ka biya su.
Haka ya faɗa miki?
Wannan wani irin rayuwa ne?
To, na ji. Amun a oyoyo yar baba, oyoyo yar baba. Kada ya zo.
Eh, ya zo yana waje.
A ce man zaki ya shigo ta bashi. Bari in ce kira shi.
Come on, yeah. Take it to the bridge. Come on, yeah.
Barka. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Ai ni ne mahaifin nasa ai.
Ba shi ne za ka ɓata ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wannan gida.
Mun gode Allah, mun gode Allah. Eh, to mu shiga ai gidanku ne. Mu shiga, mu shiga. Shiga ciki. Ai gidanku ne. Har ko ba na nan kawo za ka shiga. Wani abin da kake gani nesa gashi ya zo har ƙofar gidana. Wata rana sai a ce motar nan ni ne fa a ciki yo na shiga an tafi da ni. Allahu akbar. Kai, wani abu zai yan birni.
Ana jiran ka a ciki.
To, ga nan. Ina zuwa. Ai, he Alhaji tun kan ka zo ta faɗa min komai, ina da labarin ka. Kuma dama ni na riga na yanke shawara ma na baka.
Godiya nake godiya nake.
Babu komai Alhaji. Babu komai Alhaji. Babu komai. Babu komai. Eh.
A yanzu so nake a yi bikin nan don ta shiga ɗakinta.
Haka ne. Ai Alhaji ba dan Allah ya sa ka zo kai ɗaya ba ma da matarka za ka tafi yau. Babu komai.
Godiya nake.
Allah ya kai mu.
Yanzu zan je in samu manya in sanar musu don su zo a yi magana irin takuta manya.
To, wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Kuma ina sanar ma duk abin da za a yi a bikin nan na ɗau nauyin shi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Alhaji Allah ya saka da alheri. Da kin ji abin arziki. Kin ga harka arziki. Hafsa kin zo da sa'a. Allah ya miki albarka.
To, duk da dai babu bata ce komai ba.
Eh.
Na faɗa Allah sanya alƙawari.
Eh.
Baba, ga wannan. Zan koma.
To, shikenan. Zan koma. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
Na gode. Na gode. Ke, gaskiya gaskiya.
A da lafiya.
Masha Allah.
Yawa. Allah na gode maka, Allah ya cika min burina. Ladidi, na lura kina baƙin ciki da wannan nasara da arziki da ya zo mana gadan-gadan. Ba kyau ki rinka wa ƴarki hasada irin wannan.
Wani irin hassada, wani irin bakin ciki, wannan zubar da mutuncin da kake min ma aini ya ishe ni.
Eh?
Bala! Bala!
Na mama. Ba ni kuɗin aji. Ina magana kin mun shiru.
Dan Allah malam ka daina cika min kunni. Ko kai wa Aisha.
A ni gaba ɗaya ne mama, na ga gaba ɗaya ba wai kace bai taɓa ganin kuɗi ba, ya ga kuɗi sai wani wannan yake
Kai,
Rabu da shi da Allah.
kace bai taɓa riƙe kuɗi.
Bala. Za ka rashin kunya ne? Yanzu kuɗin wannan kuɗin za a ɗauka ba wa Aisha gaba ɗaya?
Mama kina ganin?
To me na duka?
Eh?
Me na duka mu wa kwaɗayayyu ba ne in ka kai wa Aisha, rabu da shi.
Yanzu duk wahalar da nake a gidan nan da sauransu.
Rabu da shi. Rabu da shi. Wahala me kake banda azabtar da mu da kake yi? Kana towa mutane abun faɗa.
To wallahi ba abincin rana da daddare a gidan nan yau. Ba abincin rana da daddare a gidan nan.
Sai me? Sai me?
Tunda abin naki ya zama tsiya ne.
Eh.
Shikenan.
Wayo Allah na, Allah na gode maka. Amma ni gaskiya ba kyauta mun ba. Me yasa ba a kira ni ma na kwashi nawa rabon ba? Saboda Allah.
Ai wannan shine ake kira cakwakiya. Cakwa-cakwa.
Kai.
Ai baka sani ba, da wannan damar nake so na yi amfani da duka biyu.
Ya zama ce maka barka da shigowa sabuwar rayuwa da kuma sabuwar nishaɗi.
Shine wannan yar bakin cikin take cewa wai ka yi bincike? Bai ce wani bincike zan yi.
Man Tanko, kana nufin ba kai bincike ba? A'a, ba haka. A gaskiya saboda Allah ya kamata kai bincike. Ai yarinyan ba sayar masa da ita kai ba, ka auren masa ne. To yanzu in baka yi bincike ba ka san halinsa? Dan fashi ne shi? A'a, mai abu ne in kuma ya zo ya wulaƙanta ta yi mata mugun duka kuma ka ce me? Baka yi bincike ba. Da haka ni ƴaƴana duk wanda zan da wanda zai aure ta wallahi sai na bi sawu da kafa na bincika. Abin da ake kenan ai da ne ake ba bincike, amma yanzu ba haka gaskiya.
Kaga Hafsa ta riga ta gama bincike.
A'a, ba a haka.
Wani bincike zan tsaya ne? Eh?
Ba a haka.
Kaga. Kai dai Malam Shazili kawai na sa a tafasa mana kan rago ka zo mu sha jami'a kawai da dare.
Ko
Kawai abin da zaka ce min kenan.
to abin da za mu yi Allah dai kai mu.
Kawai kai dai ka zo ina jira.
Allah kai mu mu je.
Ina nan.
Eh to shikenan.
Amma ka zo ka ce wani bincike Hafsa ta riga ta gama bincike.
Ya gwanda bincika ai. Kai ma ba sai da aka yi binciken ba.
Wato duk lokacin da na ganki sai in ji jinin jikina na bugawa daidai da daidai.
Allah ko Alhaji?
Allah kuwa.
Alhaji, amma mun yi aure zaka siya min mota ko?
Ke da zaki hole moto ai ƙaramin abu ne.
Za mu je aikin haji?
Ai har ƙasar Turai za ka yi. Komai da kike buƙata za a miki shi.
Yawwa Alhaji na.
Baran baki wannan saboda ki samu na kashewa ko?
Barka da
Barka dai.
na ce ba, in zo ne?
Zo mana.
Barka ba, sai ka yi so ban sani ba.
Wallahi na iso.
To, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Na gode. Na gode.
Bari baki wannan saboda hidimar biki.
‘Yan mata, ke mana, tuntunin nake jiran ki a nan.
Na aika ma a kira ki, aka ce min wai ke ba nan.
Wa ya aiko ka?
A ba wa ya aiko ni, na dai aiko kaina. Ki kalle ni mana, ni an na kai wanda zai ma aiko ni ne. Eh, ki kalle ni, ni babban yaro ne cike gani na ɗin nan. Da ni a ƙauyen nan nake, iyaye na ma a nan suke. To na tafi birni, na je na change. I change my life. Kin gane ko? Wai I change my life, a ce bari in dawo ganin iyayena ne, inda ba don su ba ma da ma baran zo wannan ƙauyen ma, saboda levels ina ya canja, yana wuce wannan ƙauyen, kin gane?
Ina jin ka.
Kwantar da hankalinki ki bi ni, saboda ni babban yaro ne, kaf ƙauyen nan ba kamar ni, saboda ni a birni nake zama, nake rayuwa na.
To ina motar taka?
Haba, in dai moto ne ai baki da problem. Kwantar da hankalinki, da ki ga mota da yawa, different car you see them for this place because of me. Dan haka ki nutsu, na ga kina wani kanki na rawa. To ni ba irin wayannan mutanen ba ne. Inda ki dan kwantar da hankalinki a wajena, za ki samu abin da kike so. Ya'yan mata, ji mana. Ji mana da Allah. Kai, na gode ma Allah, da wani ya gani da anji na shiga uku, amma tunda ba wanda ya gani, it's normal thing, no problem. Ni gwanda ma ta mare ni ma na ji daɗi ma, bata san one side ba ne, dan zo da ta gane wallahi.
Sanda zuwa.
Sannu baba. A tashi tashi baba.
Sanda zuwa. Yawa san. Yawa.
Ka aika in zo shine na ce bari in gaggawa in iso.
Wato abin da yasa na ce ka zo, ni ya kamata in zo, amma saboda dogon nisan wajen ku kuma ba ni da kuɗin mota, shi yasa ne muka zo. Wallahi Alhaji, ka san tun bayan bikin nan abubuwa sun bi sun tsaya, sha'anin rayuwar abin ya zama abin da ya zama, don ko abincin da zan ci a gida ma babu wallahi. Yanzu gidan nan da kake gani yanzu katanga ya rushe, kwanan ɗan jin kan ladidi ma duk ya ɗaga, babu kuɗin da za a yi abin nan. Shi ce to bari in zo, ko Allah zai sa a ɗan taimaka min kamar yadda aka saba Alhaji. Kaga ita yayar Hafsa wani matsiyacin yaro ne ya aure ta, kullum sai na kai musu abinci na rana daban na dare daban, kullum fa baya aikin fari balle na baki Alhaji. Kuma yanzu ga gidan hayan nan ma sun bani notice, sun ce in ba zan iya biya ban tashi.
Baba, inda akan wannan maganganun ne da na turo ma da kuɗin kawai. Amma kuma Hafsa ta ce mun gidanka ne.
A'a, gidan magada ne na saya, amma ban gama cika musu kuɗin ba. Kaga ai ban saya ba kenan. Abin da Alhaji kai dai ba a cewa komai wallahi.
Ba damuwa, kar ka damu. Insha Allah za a taimaka.
Yawa. Wannan yayi wa ai an ɗawainiya da mu ai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni kuwa?
Me ya kawo ka? Me ya kawo ka gidan nan?
A'a, ba shi na gani a gurin ɗaurin aure ba?
Eh, Ahmad kenan, mijin Aisha.
To ai yanzu ne yake mun maganar ka. Yaya gida, yaya ayyuka?
Allah alhamdulillah, sana Alhaji. Sai an jima.
Ina za ka?
A, zo mana, zo mana.
A daman na zo ne in gaishe da mama.
Bari
A'a, ba ta nan.
bari in ɗan baka wayannan kuɗin ka da su wani abu. A, ba naka ba ne, nashi ne.
To na gode Alhaji.
Ana taɓa aiki ne.
Na yi digiri na gama kuma na yi sabis, amma wallahi aikin har yanzu Alhaji.
A'a, to abin da za a yi, ka zo birni ka sama. Sai mu tattauna
A'a Alhaji. A'a Alhaji, ya ci rabansa kenan. Me za a mar kuma wanda ya wuce wannan ya ci rabansa.
In taho da takardun?
Alhaji, ba fa wata makaranta da yi fa.
A'a, ya kamata a taimake shi ne.
Ba wata kai, ina za ka ne? Ina tafi. Alhaji, irin wayannan wannan yaro ba fa wata makaranta da yi fa. A nan ya gama gararinsa a ƙauyen nan ya tafi.
To ka bari in ya ka takardun na ga bai yi ba, sai a san me za a mai kuma to.
To, shikenan.
Kai haƙuri baba, kai ma barin baka wayannan. Ka taɓa kafin na ma saƙo.
Godiya nake. Allah ya saka da alheri.
Insha Allah.
Sai dai Alhaji, kuɗin ne wannan ba zai isa ba.
A'a, zan ma saƙon wa'ansu da za a yi duk wayannan ayyuka.
A ko dai in zo, in zo?
A ka bari dai zan ma saƙo da za a yi duk wayannan ayyuka.
To. To na gode. Yawa. A gaishe da Hafsa din.
Za su.
Yar uwa, dama maganar bikin nan ne ya hana ni tafiya. To yanzu tunda Allah ya sa na an yi bikin nan lafiya, insha Allah sai shirye-shirye na zuwa birnin Allah yadda.
To, Ni dai maganan birnin nan, abin da nake so da kai idan ka je da Allah ka kula ka lura sosai, ka san birni sai da kula, kuma duk abin da za ka yi ka saka tsoron Allah a ciki. Ka ji ko?
Kuma sai magana da zan gaya miki, dan Allah kin ga baba dai kowa ya san halin shi, mu bi shi a hankali har Allah Ubangiji ya raba mu lafiya.
To shi kenan, Allah ya taimaka.
Yawwa yar uwata, ba komai yawwa. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba.
Eh.
Akwai magana da nake so na gaya miki tuntuni, shi yasa na ci na bari muka fito waje. Wai dan Allah maganan aikin mijin nan naki kuna addu'a kuwa?
Ni hakan bai taɓa zuwa min zuciya ba. Kuma dukanmu ni da shi bamu taɓa tunanin haka ba.
To gaskiya yar uwata, lamarin duniyan nan ya canja. Kai baka damu da mutum ba ne, mutum ya damu da kai. Abin da nake so gaskiya ku zama mana masu addu'a, kuma ko wani malami ne ku samu ya dinga muku addu'a saboda Allah subhanahu wata'ala ya cire ku a cikin wannan hali da kuke ciki, don wallahi jarabawa ce.
Na gode da kamun wannan maganan Bala. In Allah ya yarda idan mai gidan ya dawo, zan zauna in masa bayanin yadda muka yi.
To yar uwata, me zan zo miki da shi abin nan?
Tsaraban birni dai ko ma me?
To shikenan, insha Allah zan kawo miki.
To Allah ya taimaka, Allah ya kiyaye hanya.
Yawa to na yawa.
Dama shine na ce bari na sanar muku abin da yake faruwa.
Haka ne. Aisha, maganan nan naki lallai akwai abin duba. Ahmad,
Na'am ga.
babu wani ɗan fitina da kuka taɓa yi ko sa'in sa da wani a cikin garin nan?
Kawu, gaskiya ni ba mu yi wani sa'insa da wani ba.
Ahmad, ka tuna dai.
Allah kawu, ba mu yi sa'insa da kowa ba.
To wannan al'amari tunda abu ne ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ka duba ɗan gidan Malam Musa daga gama makarantarsa ko wata ko kwana 30 bai ba yaron ya samu aiki. Amma kai gashi abu ya ƙi gaba ya ƙi bar.
Yanzu kawu, to menene abin yi? Me mafita?
Ni abin da nake gani, wannan al'amari za mu je wajen malam ya mana istihara a kai, kuma a karanta mana alƙur'ani, a mana addu'o'i. Kawai shine nake ganin mafita, ko Allah zai ba mu mafita akan wannan al'amari.
To shikenan.
Kai Ahmad, ka tashi mu tafi, babu wani da sanyin jiki. Aisha, Allah ya miki albarka.
A dawo lafiya.
Na ji Malam Gambo. Na ji.
Na kwana.
Lafiya lau.
Yawa na kwana.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Madalla. Wato shi Malam Gambo, ka san shi al'amarin duniyar nan duk abin da kaga ya faru muƙaddari ne daga Allah.
Haka ne.
Kuma dan ma ina da ɗan wani ɗan damuwa ne, amma ba komai. Wannan ba yana nufin haka kawai ka kwanta kai ta bacci ba ne, ka tashi ka nema sai Allah ya baka.
Ƙwarai.
Kai hatta ma shan ruwa da muke sai da aka gaya mana a cikin Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Kuma in Allah ya so ya yarda za mu yi istihara daga nan zuwa jibi, sai ku dawo ku ji magana, komai zai daidai.
To. To shikenan malam.
Insha Allah.
Mun gode malam.
Sai mu yi salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wai har yanzu su malam ba su ƙaraso ba?
Ni ma har yanzu jiran zuwansu nake yi.
Kin ga, kin san malam da sabgogi, watakil yana da uzuri ne ko mutane ne suka mai yawa. Mu je ɗaki mu zauna.
Ina? Ai ni babu inda zan iya zuwa. Ai sai ni yanda ka gani na zaƙu ne ma in malam ya zo in ji me zai ci. Ina zan je?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam.
Yawwa.
Ai yanzu nake ta cewa malam bai ƙaraso ba. Na ce na san malam da mutane.
Haka ne.
Na yi mana hanya.
Ai muna tafi.
Amma je ki ɗauko mai tabarma malam bara.
A, ai ba sai an kawo ta tabarma ba. Ai abun na maganar aiki ne, ba wai maganar tsayawa ba ne. Malam Gambo,
Allah gafarta malam.
anya ba a taɓa kawo wani abu a gidan nan wadda ake ganin kamar zai zama wani ci gaba ne a gare ku, kamar za a samu nasara? Domin gidan akwai wani abu tsakanin nan da nan wadda nake ganin sa ba daidai ba ne.
Ƙwarai. Akwai lokacin da muka je kasuwar ƙauye da ni da baban Ahmad. To sai muka samu wani mutum, wani boka-boka, ɗan tsibbu ɗan tsibbu hakan nan, shi ne ya bashi wani ƙullin wasu magunguna akan ya zo ya samu wani saƙo a gidansa ya sa, za mu ga ci gaba a cikin harkokinmu.
Kash!
Kuma wannan abu da muka zo da shi lallai da ne aka sa shi a saƙon nan.
A sha! To daga wannan lokaci an samu wani ci gaba da aka sa abin?
Ai Allah gafarta malam, daga wannan lokacin zuwa yanzu ni kaɗai nake ganin irin bala'in da nake shiga. Banda ci baya ba abin da nake gani malam.
To yanzu tsakanin nan da nan tun da ka riga kai ka sa da hannunka ko? To ka duba mana mana. Ai ba za ka manta ba. A je a duba abin nan.
Ƙwarai na tuna. Ga gansu. Allah gafarta malam.
To ai wayannan su ne suka hana ruwa gudu. Wayannan za a fitar da su daga gidan nan yau kwanan su ya ƙare a nan gidan. To ka san shi sha'anin duniya ɗan adam.
Haka ne.
Komai da kake ganin su daga Allah yake.
Ƙwarai.
Nasarar nan da kake gani ana samu duk daga wajen Ubangijin mu take.
Gaskiya ne.
Amma dai mun riga mun san an tafka kuskure.
Allah gafarta malam, lokacin da ya karɓi wannan abu, wallahi ba yadda ban yi da shi ba, ya watsar da wannan abu. Ƙememe yake, haka abin ya fi ƙarfi na. Muka zo muka cusa wannan abu a wannan waje. Ashe bala'i muka cusa wa kanmu.
To, duk dai ba zai gagare mu ba insha Allahu. Yanzu abin da za mu yi wannan dole ne mu ƙona shi da ikon Allah da ƙarfin Ubangiji komai ya shige.
To, alhamdulillah. Gaskiya ne. To alhamdulillah, ƙona shi malam.
Kai! La ilaha illallah, wannan yaro akwai dan alaci. To menene kuma? An gama daurin aure, Alhaji ya gayyace mu birni cin abinci. Shine kuma ka zo me zaka zaka yi?
A wai da baba gani nake irin tunda dai abu ne na gida, kanwar matata ta yi aure, shi ne na ce ni ma bari in zo mu je wajen cin.
Wani abu na gida? Wal ba inda zaka je. Wato kaga Alhaji ya bani kaya masu kyau shine ka sa wannan kaya dukun dukun ko guga babu. Dan Alhaji ya ɗauki kaya irin wannan kayan ya ba ko guda 10 ya bani irin wannan kayan. A wajen daurin aure na kore ka dan kanka bani kunya. Amma yanzu ga ka je ka sa kaya dukun dukun ba guga ka ce zaka je birni?
A wai cin abincin ne.
Wallahi ba za ka je ba. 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 Wallahi tallahi. Eh, ba za ka je ba. Ba za ka je ba. Zo. Nan nan.
Kai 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 malam, ah, dakata mana. Ina za kuma?
Wajen mai gidan zan.
To an hana shiga. Ya ce kar a bar kowa ya shiga. Ba mai shiga gidan nan sai da izinin sa.
Ka san da wa kake magana kuwa? Na ce ka san da wa kake magana?
Ni wannan bai dame ni ba, aiki na nake yi. Ya ce kar a bar kowa ya shiga sai da umarnin sa.
To bari in
Malam, ni dai ina gaya ma umarnin da aka Da kama, da kama.
Kai, zan babballa maka mari fa.
Eh, a wani dalili?
Ka san da wa kake yi
To ba ruwa na da kowa ya aiki na.
Mai gadi, me ke faruwa ne?
Alhaji, wani ne wani mutum ne ya tawo kerere kawai dole sai ya shigo gidan nan.
Mai gadi, baka san wannan babana ba ne, ka bar shi ya shigo mana.
Katon banza, mai gadin banza, mai gadin.
Ai ban sani ba ne.
Idan kai wasa sai na sa ka bar aikin.
To ni ai aiki na kenan. Aikin da aka sa ni kenan.
Mai gadi kawai.
Ba laifi na ba ne.
Me gadi?
Hajiya.
Ya za ka bar shi ya dinga wanke mota? Ko har yanzu baka san babana ba ne ba?
Hajiya, ban san yana yi ba. Na fita dan sai abu ne a nan kawai na dara ga yana yi. Ba ni na sa shi ba.
Gaskiya ne, ba shi ya sa ni ba. Ni na ga ya dace in wanke dan ɗauraya ne dan shauran kayan da ruwan dauɗan, na ce bari in ƙarasa wanke motar shi. Duk da na sa Alhaji, ai in ka sa abin wanke ma mota biya ake ko?
Mai gadi.
Gashi.
Kana ai wankin ma muna da mai wanki baba. In kai magana da an bashi ya wanke ma.
To ai haƙuri.
Mai gadi, a kwashi a shiga da su.
Dama yau zan koma gida Alhaji. Kamar bayanin nan da na gaya ma dai akwai damuwa da isa na tafi.
Karka damu.
To.
A Hafsa, akwai kuɗi, ki ɗauka ki bashi.
Godiya To Allah ya saka da alheri.
Ni zan fita.
Allah ya kiyaye.
Allah ya saka da alheri.
Kulle mu.
Salamu alaikum.
Na, a ci da waya ne?
Ina wuni?
Lafiya.
Wallahi dan wuce ne sai muka haɗu da Umar ta bakin hanya, ce sako ne kama. Zai wuce tafi birni ne ce.
To shikenan, na gode.
Yawa, sai an jima.
To ka buɗe ka gani mana.
Wallahi gabana ne ke ta faɗuwa saboda kwanaki na aro kuɗin shi, kuma kuɗin suna da ɗan yawa, za su kai 10,000. Shi nake tunanin ko magana kuɗin.
Da dai ka buɗe ka gani.
Aisha, an ɗauke ni aiki, an ɗauke ni aiki.
Dan Allah mu La.
Gashi. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Allah.
Allah mun gode ma.
Kawu, kawu. Bari da ki gaya wa kawu.
Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka zuwa.
Ina wuni?
A lafiya kalau.
Ina wuni? Lafiya lafiya sannan.
Waye kai kuma da kai na kake?
Ni sunana Ahmad, Ahmad Abdullahi. Na tore daga garin Narkuta.
Okay, Ahmad.
Eh.
Ai yana ɗaya daga cikin yaran da Chief Executive Officer Ibrahim Ahmad Bros na aminci ya tura mana da list ɗin su.
Okay, now. Ibrahim Ahmad Bros. Ibrahim Ahmad Bros. Ah, bayan nauyin karatu na da ya ɗauka, yanzu kuma shi ya neman man aiki. To na gode.
To ya kake kuka kuma?
Na rasa inda daɗi zai kashe, so nake in je mai godiya.
A'a, dakata dakata. Shi Ibrahim Ahmad Bros ba irin waɗannan mutanen ba ne waɗanda idan ya maka abun alheri yake da buƙatan ka je ka yi masa godiya ko kuma ka je kana yaya tashe a duniya. Duk da dai cewa na ji ka ce shi ya ɗauki nauyin karatunka. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne illa iyaka kawai ka tsaya ka yi masa addu'a. Shine kaɗai abin da yake da buƙata.
Tabbas na san shi, na san halinsa saboda tun daga secondary school har gama jami'a na Shi ya ɗau nauyin karatu na baya son a mai godiya. Kawai abin da ya fi so shi ne a mai addu'a ko ciyaman ɗin local government iyakaci kenan. Irin mutanen da ya ba aiki a ƙasar nan, daga masu buga ƙwallon ƙafa zuwa masu karatu da masu neman aiki irin 'ya'yan talakawa. Kuma insha Allah in Allah yadda zan mai addu'a.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda ko da takardunka ba su kai ba, mu za mu ɗauke ka saboda darajarsa.
Na gode.
A'a, ci abinka, ni ba kwaɗayi ne ya kani ba.
Ko ni ne kwaɗayen kenan?
Ni ban ce ba.
In ma kwaɗayin ne daga gidan surki na na ɗibo, kai ma ki je wajen naki surkin.
Malam, daga gidan sirikinka.
Ƙwarai da gaske, me ya laifi a ciki?
Taɓija. Kai dai malam, sai dai in maka addu'a kawai Allah ya shirye ka.
Ba ga baki ɗaya tare da ke kenan.
To ni ba ma abin da ya kawo ni kenan ba, na biyo ne in gaya maka cewa zan je gidan Aisha saboda karka ce ban gaya maka ba.
Me za ki je ki a gidan Aisha?
Ina ruwanka ni da ƴata, kwana nawa rabona da ita. Zan je in ganta.
Ita ya kamata ta zo wajen mu ko mu ne ya kamata mu zo wajen?
Wannan ba abin da ya shafe ka ba ne.
Shi kenan, ita za ba ta jawo kanta, mun ga abin da nake faɗa. Yanzu ita wannan ƴar albarkan da ta bi magana ta ba ga tana cikin rufin asiri ba. Yanzu wannan kajin darajar wa nake ci?
Eh, eh, kwasowa ka ce ka je ka yi.
Eh, a gidan sarki na ne, ai ke ki je wajen naki sarkin ki fa.
To ai shikenan, ka zubar da mutuncin kanka, Allah dai ya shirye ka kawai.
Allah shirye mu baki ɗaya. In kin je ka tawo mu da sauran ƙanzo da na abin da suka za su riƙa ci kenan.
Yawwa. Arziki na Allah ne.
Da kika sa yarki a wahala. Eh. Bari ma wannan babbar ya ta dare. Ba yadda ban yi da matan nan ba. Ta haƙura ta zo ta ci arziki. Ta bar arziki inda yake, amma matan nan fir taƙi. Saboda yar matsayata ne bata gaji arziki ba.
To ka san Malam Tanko, Allah wannan mata ko bata san darajar arziki ba.
Ka gani?
Inda ta san darajar arziki ba daga gidan talauci ta fito ba, to ai ba za ta yi irin wannan ba. Yanzu kai abin da za ka yi, ka gane? Ka yi shargalle walle ɗinka, ka ci arziki, ka more jin daɗin rayuwarka, har mun ma muka ɗan zagayo, mu ɗan samu ɗan taɓa.
Shazili, ne na lura ma aure zan ƙara. Saboda wannan matar bata iya komai ba. Ko na siyo nama, na siyo daddawa da kayan da zai sa miya daɗi. Ko ta miyan ma wallahi sai ka ji zakwai-zakwai.
Sai ka ji me? Oh dai. Burin.
A shi yasa na ce duk lokacin da na ci abincin ki zan yi bishiyan baure a nan rinka shan inuwa saboda santi.
Ko ɗan kamar haka ka ce.
Wallahi daga gidan ƴata nake, burin ka ya cika. Sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha dan na je ban same ta ba.
Subhanallah. Subhanallah. Me ya faru da yarinyar?
Wai sun tafi birni ita da mijinta. Wallahi idan ƴata ta ɓata kai ne sanadi.
To ya samu bunni da ya akan me? Zai je sai mun da ya ne ko me? Wallahi in ƴata ta wani abu ya same ta ba zan yadda ba.
Ni ce dai ba zan yadda ba, amma ai kai ne sanadi.
Ka duba fa.
Allah zai tsare.
Eh?
To waye ya jawo? Ai kai ka jawo.
Ba yadda na ce kar ta auri matsiyaci, kar ta auri matsiyaci, yarinyar nan taki. Eh?
Wani irin matsiyaci? Arziki ai na Allah ne. Wallahi ƴata ta ɓata ba zan taɓa yadda ba.
A'a.
Ka san mutanen naka sai ta laɓe mu kuma nan mun mai ta zuba ta ji abin da muke faɗa.
Shi ne, shi ne, shi ne.
To yanzu abin da za a yi Malam Tanko, tunda abin ya kasance haka ko, ka samu ka shiga gida ka shirya ka zo ka je ka shiga mota ka tafi birnin nan ka nemi yarinyar nan. In ya zo daga nan kaga za ka haɗa sarkinka. Ko ba ka shi ma zai iya taimaka maka wajen neman su.
Kaga wataƙila ya ɗan bani wani abu.
Ka gani ko?
Wannan shawara ta ka tafi.
Ka shiga.
A'a. A'a. A'a, kaga inda muke ɓatawa da kai kenan fa. Inda muke ɓatawa da kai kenan fa.
Alhaji, yaro waye ne a hannunka?
Yaro na ne.
Ina maman shi?
Tana gida.
Ta yaya za ka ce wannan yaron ka ne? Ta ina yayi kama da kai?
Bai yi kama da ni ba?
Ta ina yayi kama da kai?
Ya yi kama da ni ya zama yaro na?
Buɗe buɗe but ɗin, buɗe but ɗin magani.
Yaro ne kuma a bayan but?
Ah, yau kuma Alhaji masu baƙaƙen kaya ya kawo gidan.
Waye ne kai kuma idan aka je?
Na zo wajen mai gidan ma, wajen Alhaji.
Kenan ka san wajen Alhaji?
Kwarai.
Ka san Alhaji sannan kuma ka san harkokin da shi Alhaji yake yi?
Kwarai da gaske kuwa, ai ba wani abu da Alhaji yake wanda ban san shi ba. Eh, bari in je in same shi.
Kai, to. Sake maka saka ne.
Eh.
Ka san Alhaji sosai?
Kwarai da gaske na san Alhaji.
Da kuma harkokin da Alhaji yake?
Sosai kuwa, ba abin da ban sani ba.
Sergeant. Ka sami shi anko.
Mene?
In ka je office na.
Zaka zaɗe menene?
Sami anko.
Ha. La ilaha illallah menene?
Ha. In mun je office namu.
To wai menene?
Mu je mu je.
Je ku sa shi.
Ah, ka zaɗe, ya haƙuri, ka zaɗe, ya haƙuri.
Sergeant, tsaya. Ya faɗa maka gaskiya ko bai faɗa ba har yanzu?
Bai faɗi gaskiya ba.
Malam, ka gaya mana gaskiya.
Wallahi ranka daɗe babu abin da na san cewa yankan kai yake. Ni fa ƴata na ɗauka na bashi ya aura. Shi ne nake zuwa kawai wajensa yake ɗan bani kuɗi koma. Wallahi abin da na sani kenan.
Kana nufi kenan baka san harkokin da yake yi na sace-sace yara da yankan kai ba?
Ban sani ba ranka daɗe. Ban sani ba.
Hello? Kun kama shi? Kuna nan kusa, ku shigo da shi interrogating room. Muna ciki, ku same mu yanzu. Good. Cobra, zo nan da shi.
Zauna.
Mai da shi can. Mai da shi can. Malam, ka waye shi?
Shi ne ai. Shi ne.
Cobra, ka tafi da wannan. Ka je ka yi recording statement nashi. Ka tabbatar cewa in ba hannun shi a ciki mu sani. Mu yi exonerating nashi. Kenan mu cire shi cikin wannan case din da muke yi. Ka tafi da shi.
Na gode ranka daɗe.
Ka dawo da wannan.
Na gode ranka daɗe. Na gode.
Sergeant, da wannan shi ne.
Dawo nan. Zauna.
Zauna.
Zauna. Zauna.
Za ka zauna ko ba za ka zauna ba?
Zauna.
Ka daga fuskanka ka kalle ni da kyau. Gaskiya aka gaya mana. Ni ba gaya min karya. Harkokin da kake yi, mun samu labari ne. Shi yasa muka zo wajen karen na ka gudu, ka samu wahala. Yanzu Allah ya kama ka. Ka gaya mana gaskiya.
Ba ni ruwan sha in sha.
Ya na gan ku haka? Ina Aishan? Ko ba ku ganta ba ne?
Mama, daga caji ofis ne.
Caji office?
Daga caji ofis muke. Ladidi, ashe Alhaji Mangal ɗan yankan kai ne.
Yankan kai?
Yankan kai a sanadiyar haka 'yan sanda suka kama mu wallahi da naje na ce musu ban san komai ba. Wani ƙato mai ƙiran samudawa ya yi ni uku ya rinka jibgata wallahi duk jikina yadda kika sa ana tuƙe talge. Tsami yake wallahi.
To, sarki Aisha da Ahmad. San ko aya suke ba su kuma.
Ke ina gaya miki ga abin da ya same mu kina magana ai.
Irin hon ɗin motar 'yan sanda da suka zo suka ɗauke ni.
Ko ma su waye su shigo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu mama.
Alaikum oyoyo Aisha. A'a. San da zuwa yau
Sannu mama.
Ladidi!
sannu.
Yawa, sannu na.
A'a Ahmad. Kai ku ne dama? Ayy malam.
Ladidi menene?
A'a ku fito su Aisha ne.
Eh?
Ku fito su Aisha.
Ba 'yan sanda ba ne?
A'a su Aisha ne suka zo.
Sirikina ne.
Baba, ka ga yanayin abubuwan da nake gaya maka. Sau da yawa mutum za ka ga yana son abu amma ba alkhairi ne a gurinsa ba sai ya yi haƙuri. Sau da yawa kuma za ka ga kana ƙin abu alkhairi ne a gurinka sai ka ƙi, kuma shi Allah abin da yake so da kai kenan. Yanzu saboda girman Allah ka duba Ahmad. Yanzu Ahmad ɗin nan da kake gani tafiya na birni wallahi tallahi a ƙarƙashin sa nake. Kuma wallahi tallahi inda ba dan mama ni ba abin da zai kawo ni ƙauyen nan, me zan zo na yi?
To, ni dai babu abin da zan ce sai dai ku yi haƙuri ku yafe min abin da na aikata.
Babu komai baba, mun yafe maka.
Da gaske kake ba?
A'a mama, mu dai kawai mu yi masa zato na alkhairi. Allah kuma ya yafe mu gaba ɗaya.
Amin.
‘Yar uwata, don Allah da abin da ne miki ki haƙuri ki yafe mu. Yanzu haka daga caji ofis muke, ashe mijina jarirai yake saidawa.
Ba komai Hafsa.
Don Allah ki yafe mu.
Ba komai kin ji? Kwantar da hankalinki, ba komai kin ji, Allah ya yafe mana ko?
To daman baba abin da ya kawo mu, na zo ne daman muka yi shawara da Aisha akan mu zo mu gaishe ku mu ga lafiyar ku.
Mun gode.
Sai muka tadda wannan ibtila'i. To Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye na gaba.
Amin. Amin. Amin.
Na biyu kuma ina son mu je America ne, akwai course ɗin da zan je in yi. Idan na dawo kuma ina so mu tafi umara har da mama, saboda bai kamata mu bar gida ba kowa ba. Shi kuma Bala ya san komai da yake tafiya. To kaga bai kamata a ce an bar gida babu mace ba. Shine na ce zan roƙi arziki ka bar ta mu je mu dawo daga America nan, kuma in za mu tafi aikin haji za ta zo ta maka sallama.
Ba za a tafi da ni ba, ina ce tare za mu tafi.
Kai ai akwai masallaci da nake so a gina. Kaga masallacin mu ne muna son a gina shi, yasa na ce to kai ya kamata ka zauna ka kula da shi.
Eh, babu damuwa, za a samo limami daga makota. Eh, amma idan aka ce za a tafi da Ladidi ne a bar na ai ba mun adalci ba.
Dawa. Ba da kai za a tafi ba, a nan za ka zauna, gidawa zai zauna a ciki.
Mama kin san mun yi kewarki sosai, na yi missing ɗinki ƙafa na ƙafanki in zan bar gidan nan.
A dama.
To mama dai ba haka za a yi ba, amma dai bari mu ji ta baki Aisha. Aisha ya kika gani?
To shikenan, a haɗa da shi ɗin duka.
Allahu akbar, yar amana ta Aisha.
A yau kuma?
Ke fa yar bakin ciki ce fa.
Mama, ki yi haƙuri a tafi da shi.
Ikon Allah. Kenan Alhaji Ahmad lokacin arziki yayi. Da ana ta mai wulakanci a kaga mota kaman ita ta kanta. Subhanallah. Ana ta mai wulakanci a gidan matsiyatan nan. Ba ga irin ta ba. Ikon Allah. Allah ya taimake su. Ga bawan Allah nan ya sa ana gina masallaci.
Idi ga yau na, idi ga yau na.
Ai bari in jira shi.
Idi ga yau na yara.
A Allah ya taimake ka.
Nawa ya aka yi ne?
Allah ai. Na gaisa da mai kuɗi. A ban san gaisa da mai kuɗi ba wallahi.
Me labari?
Inda ka gan mu ɗin nan haka muke.
Kuna nan da a yadda kuke.
A maganar canja hali in ba binni na je na gaya ma ba muka haɗu da su an sa ai abu ya ki canjawa. Maganar kuma masallaci da ka gina Allah ya saka da alheri.
Amin.
Gashi nan ana kan yin aiki.
Masallaci nan ba damuwa ba ne. Kar ka damuwa, nan na Allah ne. Kaga yanzu ni ma saboda ka san ba zama na zo yi ba, saboda yanayin aiki na ina son in ba da komai a wajen liman sai mu koma.
A to eh ya kamata.
Na ce wajen jarida ta waye ke wajen ne?
Ai Shafi'u yalo ne.
Shafi'u Yalo.
Wallahi Shafi'u ne.
Ba an daina faɗan kenan.
A'udhu billahi. Kai faɗa. Ai ba canji.
Ai ran nan na ji an ci ya janyo soja ya kai mu wani harbi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah, ya kamata mu je ai a ɗan taimaka mai. Na ga wata fa a gidanku ina son ta fa.
Ranka ya daɗe. Ba ka tsoron matarka?
In ji tsoron matata kamar yaya? Na ce na ga wata a gidanku, idan ba ka so a yi jarmiya a gidanku shikenan.
Kaga mu ma za mu tsira kenan.
In kana so shikenan, shiga in sa maka AC a mota sai mu je, in mun da sai ka kira ta dan da yamma zan wuce. Mu je ciki. Mu je shiga mota in sa maka AC. Ai nake gaya maka Idi, wallahi tallahi aure zan daɗa.
Allah na Aiha.
Aiha da Aiha ba.
A to ka ce shi kenan, ka ce sunayen matanka iri ɗaya ne.
Aiha da Aiha.
Na Aiha da Aiha ba da kanka a sare.
Gargara.
Aiya. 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 Aiya indona indona indaran alkhairi. Aiya. Kai da sunan Allah wanda ya kagi fari yayi fari. Aiya. Wanda yayi gari yayi kari da garin gogori. Aiya. Shi ne jariri mai alkhairi baya gori. Aiya. Iya ban aiya mai ban ruwa iya an ƙare. Aiya. Da ni na kanki aiya san ki ya kukkutube ni. Aiya. Aiya da kika yo murmushi iya mamare ni. Aiya. Wani kallon ƙauna da kika yi mini iya jani. Aiya. Zan yi hanyar bata ne dan bata saboda ganin ki. Aiya. Har na mance aikin da aka yi min saboda ganin ki. Aiya. An aikin bata ne in siyo madara baraki. Aiya. Kai na rabzo kanwa Aisha tsabar dokinki. Aiya. Gani kan keke na he gudu nake da shi baburki. Aiya. Kai gudu na nake ta yi he ka ce makawan doki. Aiya. Har na kaɗe ɗan sanda Aiya dan tunani naki. Aiya. Da kan na da kafata Aiya domin ƙaunarki. Aiya. Har sun mata da gidan na hau gumi mai auki. Aiya. Ku biyo ni bayanin su fara Aiya babu ni. Aiya kyakkyawa ce an ka ganta ta wuce reni. Aiya. Aiya doguwa fara mai higa da kyawun launi. Aiya. Aiya yar kwalisa ce don haka ta sace ni. Aiya. Dan ta iya wanka kowa ya ganta ta birge hi. Aiya. Ko cikin mata ya kamhin ta ma da ban ke tahi. Aiya. Dan Allah ki so ni Aiya mai dogon hanci. Aiya. To dan dube ni Aiya mai dumbul kan kunci. Aiya. Mai manyan idanuwa Aiya na sada zumunci. Aiya. Mai gida kyakkyawa kallon tana kawar da takaici. Aiya. Wayo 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 Allah Aiya. Aiya. Wayo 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 Allah na. Aiya. Wayo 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 Allah Aiya. Aiya. Ni in na rasa ke zan faɗa kaskon mai kosai. Aiya. Ko na faɗa garwan mai shayi duk ya kokona ni. Aiya. Ko in je kan titi in kwanta mota ta kaɗe ni. Aiya. Ko na faɗa rijiya mai zurfi ba mai ɗauko ni. Aiya. Ko in rungumi transformer Aisha in kin ni. Aiya. Zan shanye fiya fiya jarka ɗaya in kin bar ni. Aiya. Ko in faɗa cikin wasu Aiya ɗoyi ya kahe ni. Aiya. Ni kawai baki so ni in dai kina biɗar ceto ni. Aiya. Domin na san ki da tausayi ba ki san alheri. Aiya. La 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 la. Aiya.
Action.
Dana, dana.
Aiya. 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 Aiya indona indona indaran alkhairi. Aiya. Kai da sunan Allah wanda ya kagi fari yayi fari. Aiya. Wanda yayi gari yayi kari da Aisha tsabar ɗokinki. Gani kan keke na he gudu nake da shi baburki. Kai gudu na nake ta yi he ka ce makawan